Na fara.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Our esteemed brothers and sisters in Islam, as it has been decided that there are going to be three sessions of this Nasiha, which we pray to serve as a khutbah that we missed due to the issue of proximity. We are a little bit far from the Masjid Namira, where currently the khutbah is taking place. And as we all know that it is part of the sunnah of the Prophet sallallahu alaihi wasallam, as he taught his companions and commanded the entire Muslim Ummah to adhere from him, to emulate from him, that on the day of Arafah, immediately after the sun raise, the khutbah is to be delivered to the entire pilgrims, enjoining them for doing good and also warning them from committing otherwise. So we are now going to have our sessions, and due to the language barrier, the session is going to be of three sessions. There is going to be a Hausa session, which is going to be the first, and then followed by the English summary and also the Yoruba summary of the Nasiha. So, and it is going to be brief, and then there is going to be a chance for questions and answers. But before then, our sisters have complained that some of the brothers are passing through their rows to use the right door for the exit. So our brothers are advised to be using the other door which is near to them, so as we may not disturb them, please. We are here in a very important moment that all we need is to please Allah subhanahu wa ta'ala, and we are sure that we will never please Allah subhanahu wa ta'ala while hurting our brothers. So let us take these notes. Da Yarbancin ne kan wannan bayanin da ne.
Naam, alhamdulillah. Ẹ dákun, ẹ̀yin ọmọ ìyá wa, àlàyé tí wọ́n ṣe ní pé kútúbà tí wọ́n ṣe fún wa ní òní, tí ìmáàmù ṣe fún wa, Sheikh Hamid, ó ní pé ìlànà ó ṣe Ọlọ́run Ọba sallallahu alayhi wa sallam, ó ní pé tí ó bá ti di ọjọ́ Àràfá báyìí, Ànábì sallam yóò ṣe kútúbà fún àwọn àlùmọ́ láti pe làákàyè wọn wá síbi àwọn nǹkan tó kù díẹ̀ káàtó tó yẹ kó ṣe ní ìgbésí ayé wọn. Ìmáàmù ń ṣe kútúbà lọ́wọ́ báyìí, àwa náà ń seize opportunity yẹn látàrí pé a lè débẹ̀. So ló ti kí àwa náà fẹ́ fi àǹfààní yẹn láti ṣe rán wa létí kí ni ìmáàmù sọ nínú kútúbà wọn. Yóò sì jẹ́ ní orí èdè mẹ́ta. Àkọ́kọ́, wọ́n sọ èdè Haúsá, lẹ́yìn náà wọ́n sọ èdè Gẹ̀ẹ́sì, lẹ́yìn náà náà sọ èdè abínibí wa. Ẹ dákun, àwọn ìyá wa, wọ́n mú complain wá pé àwọn ọkùnrin à ń gba ibi tí àwọn ti sùn wọlé. Ilẹ̀kùn yìí, ẹ má jẹ́ á gbabẹ̀ wọlé mọ́, ká máa gba ilẹ̀kùn tí ó wà níbí láti fi alàgàtà sí àárín àwọn obìnrin, kó má jẹ́ pé àwọn wo ṣe sọ̀ọ́sọ̀ láàárín àwọn obìnrin. Kọ́lọ́un kó gba ìbádà tí a wá ṣe bí lọ́wọ́ wa, kọ́lọ́un má dàlú wa láyà.
To, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa, kamar yadda muka faɗa, abin da yasa muka fara da Turanci don ya zama farko abin da za mu faɗa kowa ya ji me muka ce. Kuma hikimar raba yaren, yanzu akwai waɗansu suna can nesa, su kuma babu masu faɗakarwa a Hemas. Mu kuma yanzu muna ɗauka, da haka yana tafiya worldwide. Especially dai target ɗinmu shine waɗanda suke Especially target ɗinmu waɗanda suke wannan Arafa ground ɗin nan. So don haka muna so abin ya yaɗu, duk wanda yake nesa shi ma ya saurara ya ji idan ba a yi a inda suke. In Allah ya yarda za mu yi, muna ƙoƙarin kirdado ne mu yi sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma alhamdulillah gashi mun yi sallah tare baki ɗaya, babu saɓani, babu bambanci, wanda a cikin wajen nan akwai malamai da yawa, wani ma ba zai taɓa yadda ma a gane shi malami ba ne. Akwai manya-manyan mutane, akwai alƙalai, akwai masana da yawa. Amma lokacin da aka zo nan kowa neman yadda Allah yake, da haka sai muka taru muka yi abu ɗaya baki ɗaya. So shi yasa za mu kasa session ɗin uku, mu yi na Hausa, wataƙila a ɗan ba da summary na Turanci, sai kuma ɗan uwa sai ya fassara mana da Yarabanci, saboda a nan akwai waɗanda su Yarabancin suke ji, ƙila Turancin kamar yadda mu ma ba ji muke sosai ba, su ma akwai wanda ba ji suke sosai ba. To amma za mu yi full na Hausa a taƙaice, sai kuma mu ɗan ba da haske a kansa a Turanci, sai kuma a yi na Yarabanci. Alhamdulillah, yau akwai, kafin nan kuma akwai wannan ƙofar ta 'yan uwa mata ta dama da ni kenan, hagu da inda kuke, da Allah maza su dinga yin amfani da waccan ƙofar, saboda akwai inconveniences da yawa, ana ɗan takura musu. Kuma dai kowa ya san yanayin yadda zaman yake, tunda muna nan ne don mu yarda da Allah, ba za kuma ka yarda da Allah ba lokacin da zaka cutar da na kusa da kai. Saboda haka don Allah, a wannan demarcation ɗin da aka yi, a ƙyale wa mata su dinga amfani da waccan ƙofar, mu kuma maza sai mu amfani da wannan ƙofar. A farko abin da za mu fara da shi shine godiya ga Allah da ya ba mu ikon zuwa wajen nan. Kamar yadda muka maimaita tun a hanya, tun a Mina, cewa sai in Allah ya zaɓe ka ne sannan za ka iya zuwa wajen nan. Wallahi in Allah bai zaɓe ka ba, ba za ka zo. An yi mutane da yawa, daga cikin wanda Allah ya zaɓa akwai annabawa, duka annabawa Allah ya ba su iko sun zo sun yi hajji. Annabi huɗu ne ba a da tabbas sun yi hajji ko ba su yi hajji ba. Amma tun daga kan Annabi Adam, bal ma manzo Allah sallama ya faɗi cewa ga wasu annabawan ma ya gansu, an nuna masa yanayin su yadda suka yi nasu aikin hajji. Kuma sai Allah ya zo ya ƙara assasa mana ita a ƙarƙashin addinin Annabi Ibrahim, millatu Ibrahim, wanda Annabi Ibrahim ya gina Ka'aba, kuma aka kirawo mu mu zo mu hajji. Kuma shugaban mu sallallahu alaihi wasallama a ƙarshen rayuwarsa tun yana turowa ana yi. A shekara ta 9 ya turo Sayyidina Abubakar, wanda aka yi hajji a watan Zulqa'ida. A shekara ta 10 kuma ya zo da kansa. Kafin ya zo ma sai da ya sa aka sanar da duniya cewa zai zo hajji. Aka taru, manzo Allah ya zo ya hau kan dabba yana sama, kowa yana ganin sa, ya nuna wa duniya ga yadda ake hajji, kuma ya ba da umarnin cewa a wajensa kaɗai za a koyi yadda ake hajji. Tun daga ranar sai hajji ya zama sai irin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya haka za a. To, tun daga lokacin manzo Allah sallama, kowa burinsa a duniya ya yi hajji, musamman saboda falalarsa da aka faɗa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa: "Alhajjul mabruru laysa lahu jaza'un illa aljanna." Hajjin da aka yi shi ne al-mabrur, wasu suna cewa kubutaccen hajji, amma wannan is incomplete translation. Alhajjul mabrur shine hajjin da aka yi shi daidai, min barra ya barru, idan ka yi abin da ya dace. To hajjin da aka yi shi daidai, ba wani sakamako da za a ba mai shi sai aljanna. Da haka yanzu mu muna jiran aljanna ne a wajen Allah subhanahu wataala. Kuma manzo Allah sama ya ce: "Man hajja", wanda duk yayi hajji, "walam yarfuth", a cikin hajjin nasa bai yi kwarkwasa ba, shine bai yi wani abu wanda zai iya tada sha'awa ba tsakaninsa da iyalinsa, "walam yafsuq", kuma bai zakke wa zunubi ba, "kharaja min dhunubihi ka yawmi waladatu ummuhu." To kana gama hajjin daga yau gaba ɗaya za a tuɓe maka zunubinka gaba ɗaya, za ka dawo kamar ranar da mahaifiyarka ta haife ka. To wannan ko da iya waɗannan abubuwan guda biyu aka tsaya a nan, to za mu tabbatar da cewa aikin hajji wani abu ne da sai Allah ya zaɓe ka ma yake baka dama ka zo. Domin inda ba Allah yana so ya maka rahama ba, sai ya ƙyale ka, ba zai baka dama ba. Don akwai bayinsa ɗin da ya musu rahama amma ba su zo ba. Ina ta maimaitawa, A cikin manya-manyan tabi'ai akwai waɗanda har suka ƙara rayuwarsu Allah bai taɓa kawo su hajji ba. Shi yasa duk wanda ya zo hajji a labarinsa sai an ce ya yi hajji. A cikin manya-manyan bayin Allah, ku duba mutum kamar Ibn Abdulbar, a Andalusiya ya rayu, wanda na tabbatar da wallahi akwai abin da ba don Ibn Abdulbar ba da ba za mu fahimce shi ba na addini. Kowa ya san shi, amma bai taɓa samun dama ya zo hajji ba. Bakin zuwa ya ba, dama ce bai samu ba. Imam al-Munziri bai samu dama ya zo hajji ba. Ibn al-Ambari bai samu dama ya zo hajji ba. Ibn Hazm az-Zahiri al-Andalusi bai samu dama ya zo hajji ba. Shehu Usman dan Fodiyo, wanda ba dan jihadin da ya da gwagwarmaya ba, da da yawan mu yanzu ba musulmai ba ne, amma ya yi kuka yana ta neman Allah ya bashi dama, bai samu dama ba. To don haka zaɓi ne na Allah ka samu dama ka zo wannan gari mai albarka, kuma ka riski wannan rana waccan Allah yadda za mu yi bayani kaɗan daga cikin falalarta da kuma yadda manzon Allah ya yi tasa da kuma yadda ya kamata ka yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. My brothers and sisters, as like we said that it is a favor from Allah subhanahu wa ta'ala to be opportune to witness this very important and sacred day, day of Arafah. And of course, to be part of the pilgrims this year. Because it is a selection. If you are not selected by Allah subhanahu wa ta'ala, you would not be able to come to witness this very important ibadah. As Prophet sallallahu alaihi wasallam told us that all the apostles of Allah subhanahu wa ta'ala were opportune to witness the pilgrimage, except very few among them who we were not told whether they did or not. And Allah subhanahu wa ta'ala re-established the rituals of Hajj, the rites of Hajj, during the time of Ibrahim alayhi salam, the father of the apostles. And then he confirmed in the last days of the Prophet Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, where he performed it himself and commanded us to be dutiful to all the activities he performed or committed during his own Hajj. He said, "Khudhu anni manasikakum." Learn your Hajj from me, me alone. So we are here to try to learn and emulate from the Prophet Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama. And we all know the virtues of Hajj, that Allah subhanahu wa ta'ala or Prophet sallallahu alayhi wasallam was reported to have said, "Man hajja walam yarfuth walam yafsuq." Whoever performed a Hajj and avoiding any form of obscenity and sins, kharaja min dhunubihi kayawmi waladatu ummu. He will be as sinless as the day his mother gave birth to him. So now we are waiting for this reward, as said by the Prophet sallallahu alaihi wasallam. And in another authentic hadith, Prophet sallallahu alaihi wasallam said, "Al-Hajj al-Mabrur," the righteous Hajj, the righteous Hajj, that is the Hajj that satisfies all its conditions. The Hajj that you try in it to adhere, to emulate the activities of the Prophet sallallahu alaihi wasallam of the Hajj. Laysa lahu jaza'un illa al-Jannah, has no reward but al-Jannah. So we are all waiting for the Al-Jannah. And this day is the most important day of the days of the Hajj, as said by the Prophet sallallahu alaihi wa ala alihi wasallama. So we are here to mention but few of the importance of the day and how to utilize this opportunity we are having, and how Prophet sallallahu alaihi wasallama ran his day of Arafah so that we may emulate from him.
Alhamdulillah, hamdan yastaghriqu al-ihsahu wal adad.
الذي هو الواحد الأحد الفرد الصمد، لا ينازعه في ملكه أحد وليس لبدايته أمد، يعين المؤمن من لدنه بالمدد ويهين الكافر على أنه فسد، وصلاة الله وسلامه على أفضل البشر الذي أنقذه الله من الخطر إلى أرفع الخطر، سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى آله الذين قاتلوا كل من أشرك وكفر، وأصحابه لا من تعطى وعقر، إلى يوم يدخل الجنة جميع البشر. أما بعد، A dá ọpẹ́ fún Ọlọ́run Ọba, a dá ọpẹ́ fún Ọlọ́run Ọba, a dá ọpẹ́ fún Ọlọ́run Ọba, ọba tí ó ka èmi àti ẹ̀yin kún àwọn tí wọ́n wá rí ilé rẹ̀ tí wọ́n ṣe hajj ní ọdún tẹ́lẹ̀, nítorí pé eléyìí oore ńlá lọ́lọ́run Ọba ṣe fún èmi àti ẹ̀yin, nítorí pé ọ̀pọ̀lọpọ̀ ló fẹ́ wá sí ààyè yìí, ṣùgbọ́n Ọlọ́run Ọba àlékè ọlọ́wọ́ kádàrá kí wọ́n wà níbí. Gẹ́gẹ́ bí àwọn àáfàá tí wọ́n kọ́kọ́ sọ̀rọ̀ ṣe sọ fún wa, ó wà nínú àwọn èèyàn ńláńlá nínú àwọn àáfàá tó ṣe pé tá a bá ń ka ìtàn ẹ̀sìn Islam, a lè gbàgbé wọn, tó ṣe yí pé gbogbo ìgbìyànjú tí wọ́n ṣe sínú ẹ̀sìn Islam, Ọlọ́run Ọba ò kádàrá yìí pé kí wọ́n wá rí ilé Ọlọ́run Ọba tá a wà nínú rẹ̀ yìí. Ọlọ́run Ọba tó wá ka èmi àti ẹ̀yin kún ẹni tó wà ní ààyè, ẹ rí i pé ọ̀rọ̀ wa tọ́pẹ́ jàmá. Ẹ jẹ́ a dúpẹ́ fún Ọlọ́run Ọba. Mélòó mélòó àwọn tó ṣe yí pé àjọ ń ṣírò ìpá àjọ fẹ́ wá tí wọ́n ń bẹ nílé, ṣùgbọ́n Ọlọ́run Ọba àlékè ọlá ó pè wọ́n. Ọlọ́run Ọba tó pè èmi àti ẹ̀yin, ká máa dúpẹ́ fún Ọlọ́run Ọba. Òní tí a wà nínú rẹ̀ yìí, ọjọ́ ńlá ni nínú iṣẹ́ hajj. Anabi sallallahu alayhi wa sallam sọ fún wa yìí pé alhajju Arafa, iṣẹ́ hajj tá a wà nínú rẹ̀ yìí, gbáǹkọ́gbì inú rẹ̀ tọ́lọ́run Ọba àlékè ọlá tó ṣe tán àti gbà ọ́ náà ní òkè Àràfá tí a wà nínú rẹ̀ yìí. Kọ́lọ́run Ọba kó gbà lọ́wọ́ wa. Kò wá sí nǹkan kan tá a máa ń ṣe ní ọjọ́ òní láti àsìkò yìí lọ tá a bá ti parí ìdánilẹ́kọ̀ọ́ yìí ju pé ká máa bẹ Ọlọ́run Ọba lọ. Now, bó o la sí wá ń ṣiṣẹ́ hajj náà, àbí pàápàá jùlọ irú ọjọ́ òní tá a wà nínú rẹ̀ yìí? Anabi sallallahu alayhi wa sallam sọ fún wa nínú hadith tó fẹsẹ̀ rinlẹ̀ yìí pé ẹnikẹ́ni tó bá ṣe hajj rẹ̀ tí ó sọ̀sọ́kúsọ, tí ó sọ ntọ́kàn kọ̀, kò ní ẹ̀san kankan ju àlìjẹ́nnà lọ. Anabi sallallahu alayhi wa sallam tó ń sọ fún wa nínú hadith míì pé ẹni tí ó bá ṣe hajj tí ó sọ̀sọ́kúsọ, tí ó sọ ntọ́kàn kọ̀, yóò padà sílé gẹ́gẹ́ bí òbí rẹ̀ ṣe bí nígbà tí ó wà ní ọmọ tuntun jòjòló tí ò sí ẹ̀ṣẹ̀ kankan lọ́rùn rẹ̀. Kọ́lọ́n kó ṣe bẹ́ẹ̀ fẹ́ ní kọ̀ọ̀kan wa. Ṣùgbọ́n tí ó jì kí àmì wa kó mú un délẹ̀ òní pé gbogbo ìtọ́nisọ́nà tó bá ń tọ́ wa sọ́nà nípa ọjọ́ òní Àràfá, ká gbìyànjú ká mú un, ká fi ṣiṣẹ́ lò òní ó jì kí àdúrà wa kó gbà. Ara nǹkan tá a bùkátà sí òní pé bá a ṣe wà nínú ilé yìí, nínú tẹ́ǹtì, a ṣe déédéé àwọn tí wọ́n ń bẹ lórí òkúta yẹn. Àdúrà tá a bá ṣe ní ààyè, Ọlọ́run bó gbà á gẹ́gẹ́ bó ṣe gba tàwọn tó wà lókúta. Kò sí ọlá kankan fún òkúta yẹn, ọlá tí ń bẹ fún náà lọ́lá tí ń bẹ fún nínú yàrá tá a wà nínú rẹ̀ yìí. Gbogbo yàrá tí wọ́n ṣe síbi gbogbo ààyè yìí pátá, nínú òkè Àràfá la wà. Pàápàá jùlọ àwọn elétò hajj, wọ́n ti sọ fún wa nípa ẹgbẹ́ ká sá fún oòrùn tó ń mú lásìkò yìí. Oòrùn yìí mú gan, ó sì lè affect health wa. So tí a bá lọ síbẹ̀ wọn, Kùránì sì sọ fún wa pé wala tulqu anfusakum, wala tulqu bi aydikum ila tahluka. Kùránì ní pé wala tulqu bi aydikum ila tahluka, ẹ má jà fọwọ́ ara wa ká fi fa wàhálà fúnra wa. Òkèun àtàwọn tá a wà ń bì déédéé ládàá ní tá a bá tọrọ ń bẹ̀ náà ń wọ́n fún wa àwọn tá a wà ń bì. Kọ́lọ̀mbà kó gbà lọ́wọ́ wa, kó má dàlú wa láyà. Ànábì sallallahu alayhi wa sallam kò parí, kò fi ilé ayé sílẹ̀ àyàfi kó kọ́ wa bí a ṣe ń ṣe hajj. Lára rẹ̀ ní Ànábì sallam sọ pé khudhu anni manasikakum, ẹ wò mí bí mo ṣe ń ṣiṣẹ́ hajj yìí, kẹ́yìn náà sì ṣe bí mo ṣe ń ṣe. Tá a bá ṣiṣẹ́ hajj tó bá yàtọ̀ sí ìta Ànábì sallallahu alayhi wa sallam ṣe, á jẹ́ pé a kàn ń dara wa láàmú ni. Ká máa retí ìjọ́ tọ́lọ́wọ́n Ọba àlékè ọlá tí ó san wá lẹ́san iṣẹ́ tá à ń ṣe. Kọ́lọ́wọ́n Ọba àlékè ọlá kó gbà lọ́wọ́, kó má dàlú wa láyà. Kọ́lọ́n jẹ́ á padà sílé lẹ́yìn tọ́lọ́wọ́n Ọba àlékè ọlá ti forí jìn wá láwọn ẹ̀ṣẹ̀ wa. Ká padà sílé lẹ́yìn tọ́lọ́wọ́n Ọba ti bí àbùkátà wa. Ká padà sílé lẹ́yìn tó ṣe yí pé á padà sílé bí ọmọ tuntun jòjòló. Kọ́lọ́n kó gbà lọ́wọ́ wa.
A ‘yan uwa musulmi, abu na farko, kamar yadda Jabir ɗan Abdullahi ya bada labari, ranar 9 ga wata yau kenan, shi manzo Allah ya fito ranar Juma'a a shekara ta 10 bayan hijira.
Ya baro Mina, wanda tsakanin Mina da Arafa kilomita 10 ne. Ya baro Mina daga Khaif inda ya sauka. To ita Arafa unguwa ce mai faɗi, wanda ta kusa kilomita 3 ko kuma ta kusa kilomita 4, ƙasa da kilomita 4 take, duk da cewa 39% na Arafat ɗin shi kaɗai ake iya utilizing, ragowa kuma duka duwatsu ne. To dab da za a shigo Arafa akwai wata 'yar unguwa ko 'yar karkara da ake kiranta Namira. To ita wannan Namira ɗin tana cikin faɗin wani waje da ake kiransa Urana, wanda malaman tafsiri sun sha magana akan cewa a nan ne Allah ya tara rayukan bayi ga baki ɗaya tun kafin a yi halitta. Ya shaida musu cewa ni ne Ubangijinku, duka suka ce eh, shahidna, mun yarda. Allah ce to an taqulu yawmal qiyamati inna kunna an hadha ghafil. Har masu cewa Allah uku ne, masu cewa ba Allah, duk a lokacin sun yarda. To wasu malaman tafsirin suna ganin a nan ne aka tara rayukan mu baki ɗaya, Ubangiji ya yi mana wannan announcement ɗin. To a wannan da manzo Allah sama ya zo sai ya tsaya a Namira, wanda malamai suna ganin cewa Namira ɗin bata shigo cikin Arafa ba, a dab da wajen Arafa take. To ya tsaya dai ya ci gaba da ambatan Allah har sai da rana ta yi zawali, shine farkon lokacin azahar. To sannan dama a nan aka yi masa hemarsa a Namira ɗin. To sai sa aka yi wa taguwarsa siddi, ya hau kanta ya matso, sai da ya zo tsakiyar wannan kwarin da ake kiransa Urana, wanda a nan masallacin Arafa yake a yanzu, wanda wasu yanzu sun tafi can wajen. To sai ya tsaya a nan. Shi manzo Allah huɗuba ya fara yi, ba sallah ba. Sai huɗuba, a cikin huɗubar ya jaddada rukunan musulunci, kuma ya kira mutane zuwa ga daidaito da ‘yan uwantaka, kuma ya ja hankali akan kyautatawa mata, kuma ya yi wani abu da yake kama da bankwana da mutane, ce la'alli la alqakum ba'da ami hadha, wataƙila daga bana ba zan ƙara haɗuwa da ku ba. To sannan da ya gama huɗubar mai ratsa jiki, sai kuma ya zo ya musu sallah raka'a biyu. Yasa aka kira sallah, sai ya azahar raka'a biyu da karatunta a fili. Sannan aka yi iqama, yayi la'asar raka'a biyu, ita ma da karatunta a fili, aka yi sallama. To kun ga yanzu a cikin abubuwan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mun dace da isowa Arafa, ko mun dace da yin azahar da la'asar a haɗe. To bayan nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya tsaya akan dabbarsa, bai sauka daga kan dabbar nan ba har sai da rana ta faɗi. Yana ta ganawa da Ubangiji subhanahu wataala. Ba a taɓa yin mutum jajirtacce wanda ya saba da Allah, baya gajiya da Allah ba irin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ku duba dattijo irinsa, lokacin shekararsa 63, ya shiga ta 63 sallallahu alaihi wasallama. Afwan, yana fita ma daga shekara ta 63, ya zo dab da ƙarshen ta. Kuma shekara ta 63 ba wai shekara ta 63 wacce ba matsalolin rayuwa ba, wadda ma shi asalinsa ya taso a maraya ne. Ka san maraya yawanci tasowarsa ba irin ta wanda ya taso a gaban iyayensa ba. Kuma ya taso duk abin da yake samun ‘yan adam yana samunsa. Kakansa ya mutu, ya sha kuka, ya taso a talauci a hannun baffansa, ya zo ya yi aure, matar da take share masa hawaye da baffansa da ke share masa hawaye duka ba su hana aka ci gaba da cutar da shi, aka tsare shi a kurkuku shekara 3 da shi da danginsa baki ɗaya a sanadiyarsa. Kai ka san irin wannan ba za ka gan shi daidai da kowa ba. Bayan nan kuma izo yana fitowa daga kurkukun, matar ta zo ta rasu. Ka tambayi wanda duk matarsa ta rasu, wani daga lokacin ya samu kirkicewa kenan. Kuma baffan nasa ya rasu, kuma aka ci gaba da cutar da shi. Sannan a wannan lokacin bayan ya yi ƙaura zuwa Madina, ba ƙyale shi aka yi ba, a hankali 'ya'yansa suka dinga mutuwa ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya. Sanda ya zo hajjin nan, 'ya ɗaya ta rage masa, dukkan ragowar sun mutu, ba wanda ya saura. To kai ka san wanda ya rayu irin wannan rayuwar, Dole jikinsa akwai raunin ƙasusuwa, in banda ma shi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Hatta kai a lokacin sabo ga kuma yaƙoƙi ya shiga, ya kuma duk yaƙi da shi ake zuwa, ga fargabar yaƙi, an kashe masa Hamza, an kashe masa wani, ga nauyin kula da jama'a. Amma duk da haka tun da hau kan dabbarsa bai sauka ba. Ku duba ku ga mu kwanta mu tashi, mu kwanta mu tashi, mu shiga ban ɗaki mu fito. Shi kan ba ma a rawaito ya shiga ban ɗaki ba, ba haram ba ne amma shiga ban ɗaki. A duka tarihin hajjinsa ba a rawaito sanda ya tsaya yana cin abinci ba, tare da cewa wataƙila ya tsaya ya ci, amma dai muhimmancinsa bai kai a sa shi a gaba shi za a rawaito ba. Ta kai fa saboda yanayin girma da shekaru, idan maza su yana sallah, idan yayi sujada ya ɗago, yayi sujada ta biyu ya ɗago, in zai tashi saboda yanayin jikin sai ya ɗan tsaya ya huta, ya yi jalsatul istiraha. Saboda a lokacin ka san dai ɗan shekara 63 ba ƙaramin mutum ba ne. To amma duk da haka da ya tsaya kyau akan dabbarsa, kawai ya fuskanci alƙibla, ijtihadi yake. Abin da yake nuna maka da ya ce khudhu anni manasikakum, kai tunda baka zo da dabban ba, ko da baka iya tsayawa akan kafafuwanka ba, dole ka dage dai kai ijtihadin irin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi. Wannan fa'idar abin da yake fa'idantar da mu shine ranar Arfa rana ce ta ijtihadi. Me yasa ta zama ranar ijtihadi? Saboda shine ƙarshen chance ɗinka a wannan shekara. Shekara muna da kwana 360. A kowane kwana muna da awa 12. Akwai awannin yini, akwai awannin dare. To a gabaki ɗaya kwanaki 360 ɗin nan, babu kwanakin da suka fi haɗari da muhimmanci a gaban Ubangiji irin wannan ranar, daga hudowar alfijir ƙarfe 4 da minti 11 zuwa faɗuwar rana ƙarfe 7 da minti 1. In kai calculate za ga ya baka awa 15 ba minti 10. To a wannan awa 15 ɗin, a nan ne duk abin da yake faruwa yake faruwa. Domin maza Allah suma ce babu ranar da kusan duk wanda yake wajen Allah yake gafarta masa irin wannan ranar. Don haka yanzu haka muna jiran Allah ya gafarta mana insha Allah. Yanzu duka zunuban da muka tara na rayuwarmu, idan mun yi sa'a daga faduwar ranar nan mun yi ban kwana da su. To amma idan mutum ya ce baya so, to ya za a sai a ƙyale shi? Ta yaya ku ya zama gaba ɗaya ba arfacce a zuciyarsa ba? Shi watakila dama wani abu yake so, ba dan wannan abun ya zo a bashi ba. Shi wallahi ba dan ya san in an roƙi Allah yana bayarwa ma ba zai zo ba. To don haka haɗarin wannan ranar yana da yawa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa mafificiyar kuma addu'ar da ɗan adam zai ita ce wacce za a yi a yau. Har sai ba da ma samfur, ya ce ni da annabawa da suka zo kafina, ai kun san duk sun yi hajji. To ba abin da muka faɗa da ya kai cewa la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir. To don haka addu'arka a yau Allah yana jinta. Dama Allah yana jinta a kullum, amma yau lallaba ka ake, kai ɗan gata ne. Don haka a yanzu haka ko da ake wannan wa'azin, kar ka fasa yin addu'a, ka ci gaba da yi. Allah kuma yana jinka kuma zai karɓa. Za ka iya hutawa kai bacci, amma ka fifita neman kusanci zuwa ga Allah a yau fiye da abin da yake ba wannan ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba mu labari kamar da ke cikin hadisin Jabir cewa Allah maɗaukakin sarki yana sakkowa zuwa saman duniya, irin sakkowa da ta dace da Allah, ba san yadda take ba. Sai Allah ya nuna wa mala'iku mu da muke nan, sai ce ku kalle su, ga su nan bayina ne sun zo, gaba ɗaya yanayinsu a jirkice, shine shu'uthan, ma'ana mutum gaba ɗaya ya yi ƙura, kai da ka gan shi ka san a gida ba haka kake ganin sa ba. Shu'usan gubran, gaba ɗaya yanayinsu ya rikirkice, ga ƙura, ga shi gashin su ba su aske ba, ga yanayinsu dai a canje. Suna fatan rahamata, gashi kuma ba su ga azabata da idansu ba. Kun san me yasa Allah yake wa mala'iku wannan? Saboda ranar da zai halicci Annabi Adam ya gaya musu cewa inni ja'ilun fil ardi khalifa. To sun yi objecting, sun ce ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima, saboda iya abin da suke zato kenan. To sai Allah ya gwada musu akwai ranar da ba su sani ba, ita ce wannan rana. Sai Allah ya ce to ku shaida duka na gafarta musu. Idan zunuban mutum, in ji Allah, Ya kai adadin kwatankwacin ƙasa, arrab, ko kuma zunuban mutum ya kai adadin ruwa, ɗigon ruwa, ko kuma ya kai adadin kumfar teku, Allah zai ce ka tafi, na yafe maka. To saboda wannan abin da Allah yake yi, yasa ya umarci musulman duniya gaba ɗaya gobe su fito su yi munna, domin su taya mu murna cewa Allah ya gafarta mana, su taya mu murna cewa Allah ya karɓi addu'o'inmu, su taya mu cewa Allah ya ba mu aljanna. Su ma aka ba su bonus, aka ce to su ma yau ɗin su azumce ta, su ma za a gafarta musu zunuban bara da na bana. To da haka ranar nan rana ce mai matuƙar muhimmanci a wajen kowane musulmi da ya kamata ya tsaya ya ribace ta, ya kuma yi utilizing ɗinta, ya amfani da ita. Wannan Allah da a gaɓar ƙarshe da za mu yi, za mu ba da shawarar yadda ya kamata a ribace ita wannan rana. What we have said, even though we will just try to summarize, that this is the most important day of the year, as we have 360 days throughout the year, and the day is divided into nights and days, and the hours of the nights and hours of the days are equal in the sight of Allah subhanahu wa ta'ala, even though there is one most important day, hours, that Allah subhanahu wa ta'ala have selected to be the most important, the virtuous, which is the day of Arafah. From Al-Fajr, from the dawn to the sunset, we have 15 hours. From 4:11 to 7, 1 minute after 7. If you count it, it will give you 15 hours minus 10 minutes. So these hours are the most important hours in the year throughout. As said by the Prophet sallallahu alaihi wasallam, the best of the days is the day of Arafah. And the best prayer that one can pray is that one prays on the day of Arafah. So we will try to use this opportunity to utilize it, to make a very good use of it. As Prophet sallallahu alaihi wasallam told us in an authentic hadith reported by Jabir ibn Abdullah, that Allah subhanahu wa ta'ala descends to the lowest level of the heaven, and Allah subhanahu wa ta'ala make proud of us to his angels and tells them that these are my servants. Look at them. Look at the situation they are in, unshaven, in a very reasonable manner, hoping for my paradise. So be witness that I have forgiven them, even if your sin were to be like the grains of sand, even if your sins were to be like the drops of water, even if your sin were to be like the foam of the sea, Allah subhanahu wa ta'ala at the end of this day will say that, "Go ahead, I have forgiven all of your sins." That is why Allah subhanahu wa ta'ala commanded the entire Muslim Ummah in the world to come out, all of them, males and females, to witness the Eid, celebrate that day, because it happens to be the day that Allah subhanahu wa ta'ala has forgiven his servants on the ground of Arafah who worshipped him in this manner. And even those who are not able to witness the Arafah were also urged to fast the day of Arafah so that their sins of the 2 years, last years and the current years, are going to be expiated, are going to be removed, are going to be forgiven. So this is the most important day of the year, and inshallah we are going to give the advices on how to utilize this day as done by the Prophet sallallahu alaihi wasallam and also as urged by the Prophet sallallahu alaihi wasallam, as it is in the authentic ahadith of the Prophet sallallahu alaihi wasallam. Let us have the translation, Yoruba translation of this.
And then complete the session with these advices.
Alhamdulillah, gẹ́gẹ́ bí a ṣe gbọ́ tí àwọn àáfàá ṣe àlàyé fún wa, ọjọ́ òní ọjọ́ tó ṣe pàtàkì púpọ̀ ni tí Anabi sallallahu alayhi wa sallam tó kúrò ní ìlú Mina, gẹ́gẹ́ bí àwa náà ṣe kúrò ńbẹ̀ ní àná. Anabi ń bọ̀ wá, ó ń bọ̀ wá, ó ń bọ̀ wá títí tó fi dé agboolé kan ní ìtòsí Arọ́fà níbí. Ó wá sí déédéé ibi tí Ànábì ti dúró, níbi tí wọ́n kọ́ mọ́sálásí Námírọ̀sì lónìí, mọ́sálásí tí ìmáàmù ti ṣe kútúbà fún wa. Ìgbà tí Ànábì débẹ̀, ó sì déédéé ìgbà tí òòrùn yẹ àtàrí. Ànábì sallallahu alayhi wa sallam ó ń bọ̀ wá, ó ń bọ̀ wá títí tó fi dé àárín àwọn àlùmọ́ rẹ̀, àwọn sàhábì rẹ̀. Ó wà lórí ràkúnmí rẹ̀. Ànábì sallam ṣe kútúbà fún wa nípa pàtàkì ọjọ́ ńlá òní, ọjọ́ tá a wà nínú rẹ̀ yìí. Nígbà tó ṣe kútúbà yìí fún wa, Ànábì sallallahu alayhi wa sallam ó sọ̀kalẹ̀, ó yẹn náfìlà rákà méjì, ó ẹsẹ̀ wá kí irun àyílà àti àlásàrì gẹ́gẹ́ báwa náà ṣe kí lónìí. Ó kí méjèèjì papọ̀ ní àsìkò àyílà. Ànábì sallam nígbà tó kírun tán tó sálámà, kò sí nǹkan kan tó wá ṣe, ó wá dìde, ó dúró lórí ràkúnmí rẹ̀. Ànábì ká ọwọ́ rẹ̀ méjèèjì, ó kó sí sánmà, ó bẹ̀rẹ̀ sí ní máa bẹ Ọlọ́run Ọba, ó ń bẹ Ọlọ́run Ọba, ó ń bẹ Ọlọ́run Ọba, ó ń bẹ Ọlọ́run Ọba. Àárí tó fi débi pé àwọn sàábé tí wọ́n ń bẹ pẹ̀lú rẹ̀ lọ́jọ́ náà, wọ́n ní aṣọ sọ lérùn rẹ̀ tó sọ lérùn, ó fi jábọ́lẹ̀ lẹ́yìn ara Ànábì sallallahu alayhi wa sallam látàrí bíbí Ọlọ́run Ọba Ànábì ó mọ̀ sallallahu alayhi wa sallam. Wọ́n wá mú aṣọ yìí, wọ́n tún wá dàbò ń ṣe Ọlọ́run Ọba. Ìkẹ́ Ọlọ́run, Ọlọ́run kó máa bá a. Ẹ wo Ànábì sallam, ó ń bẹ Ọlọ́run Ọba látìgbà tí a ti kí àyílà tán àti àlásàrì lásìkò àyílà títí tí òòrùn fi wọ̀. Ẹ wo ọjọ́ orí Ànábì nígbà náà. Ànábì ti pé ọmọ 60 ọdún ó lé ní 3, kìí sọmọ kékeré o. Pẹ̀lú ọjọ́ orí rẹ̀, Ànábì sallallahu alaihi wasallam sì ń bẹ Ọlọ́run Ọba ní ohùn rárá. Tani tó ní bùkátà tó tó ti Ànábì sallallahu alaihi wasallam? Kí ni nǹkan tó ń tọrọ ní ọjọ́ náà? Àdúrà tó pọ̀jù tó ń ṣe ń jọ́ náà ní pé la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Tá a bá ṣe léyìí fa, a tún tọrọ àwọn nǹkan tá a fẹ́ nínú ilé ayé. Àdúrà tó sì dájú náà nínú ilé ayé onípa nímọ̀ fẹ́ mọ́tò, afẹ́ ilé, afẹ́ ilé, afẹ́ tọ̀hún, afẹ́ lọ́hùn, afẹ́ lẹ́yìn. Ṣùgbọ́n àdúrà tó kó gbogbo ẹ̀ sínú tá à ní gbàgbé nǹkan kan ní rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Ẹ wo ọjọ́ orí Ànábì sallallahu alayhi wa sallam, ó dúró ń bẹ Ọlọ́run Ọba fún wákàtí tí a kà á lẹ̀. Ẹ jẹ́ ká mọ̀ yìí pé òun náà fèsì àwọn challenges nínú ìgbésí ayé rẹ̀. Ìgbà tí wọ́n bí Ànábì sáyé, wọ́n bí ní ẹni tí ò ní ìyá, tí ò ní bàbá, tí ò ní bàbá, ọmọ òrukàn ni. Ìyá rẹ̀ ń bẹ nígbà náà. Ó ṣe fa àkójọ ọmọ ọdún 6 lọ, ìyá rẹ̀ náà tó fa ayé sílẹ̀. A rí i pé ìgbádùn tí ọmọ tó ní ìyá àti bàbá máa ń gbá, Ànábì sallam kò gbádùn rẹ̀ nígbèsí ayé rẹ̀. Ó tún ṣe fa àbúrò bàbá rẹ̀ gbà sọ́dọ̀, tó fi di ẹ̀gbọ́n bàbá rẹ̀, tó fi di bàbá bàbá rẹ̀. Àwọn tí wọ́n wá ń tọ́jú rẹ̀, tí wọ́n ń dáàbò bò kúrò níbi aburú táwọn kèfèrí fi ń kàn, àwọn méjèèjì àti ẹ̀gbọ́n bàbá rẹ̀ àti bàbá bàbá rẹ̀ àti ìyàwó rẹ̀ Nana Khadija, àwọn méjèèjì tuntun fọ́sẹ̀lẹ̀ wọ́n tó kú. Ìyà yìí tún wá di dọ́bù fún Ànábì sallallahu alayhi wa sallam. Síbẹ̀síbẹ̀ náà, Ànábì ò torí ẹ̀ kó sọ pé òun ò ní pe Ọlọ́run Ọba má sallallahu alayhi wa sallam. Ẹ jẹ́ káwa náà gbìyànjú. Ọjọ́ òní ọjọ́ tó tóbi ni nínú ìgbésí ayé wa. Kì í sọ̀rọ̀ la wá sùn níbí. Ìdí nìyẹn tó fi jẹ́ pé àdúrà tá a wá sí bí ó násìkò lẹ́yìn tá a kí àyè láti ẹ̀rọ àsìkò tá a wáyé títí di tí òòrùn ó fi wọ̀ ni. Láti àárọ̀ tá a ti débì nísìn, àsìkò ní fún wa láti sùn, láti fi prepare ara wa fún àdúrà tá a fẹ́ ṣe. Ẹ jẹ́ ká mọ̀ yìí pé ọjọ́ òní ọjọ́ tọ́lọ́run Ọba àlékí ọlá ó máa fi wá sí ìyànà ní lọ́dọ̀ àwọn màláíkà sáàmàdí. Nígbà tọ́lọ́run Ọba àlékí ọlá ó dá baba ńlá wa Ànábì Adam alayhi salatu wa salam, kí ni àwọn màláíkà Ọlọ́run Ọba àlékí ọlá ń sọ fún wa pé inni ja'ilun fil ardi khalifa. Lónìí èmi fẹ́ dá àwọn èèyàn sí orí ilẹ̀ tí wọ́n lọ mọ́ lọ lórí ilẹ̀. Kí ni àwọn màláíkà ń sọ fọ́lọ́run Ọba ń jọ́nà yìí pé atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima? Sáwọn tó fẹ́ dá síbẹ̀, sáwọn tí ó lọ mọ́ balẹ̀ jẹ́, sáwọn balẹ̀ jẹ́ lóòótọ́. Àwọn tó fẹ́ dá síbẹ̀, àwọn tí ó mọ tẹ̀jẹ́ lẹ̀, sáà tẹ̀jẹ́ lẹ̀, sáà para wa, sáà máa jíra wa gbé Nàìjíríà ká máa wá owó tí wọ́n fi gbára wa lẹ̀. Ìyìn táwọn màláíkà ẹ̀rí tí wọ́n mú wá fọ́lọ́run Ọba ni Ọlọ́run Ọba sì mọ̀ jù wọ́n lọ. Ní ọjọ́ òní Ọlọ́run Ọba wa máa fi wá sí ìyanràn fún àwọn màláíkà pé sẹ́ẹ̀rí àwọn tẹ́ ní má dá lọ́jọ́ kìíní àná, gbogbo wọn ni wọ́n jáde tí wọ́n ń rawọ́ ẹ̀bẹ̀ sí mi Ọlọ́run Ọba, tí wọ́n ń wá àforíjì. Ní òní tí ẹ̀ṣẹ̀ wa bá pọ̀ tó ìpẹ́ ẹlẹ̀, Tí ẹ̀ṣẹ̀ wa bá pọ̀ tó ibú omi, omi odò, omi òkun, Ọlọ́run Ọba àlékè ọlá ó sì ní ká máa padà sílé lẹ́ni tóun ti forí rẹ̀ jìn wá. Kọ́lọ́run Ọba àlékè ọlá kó forí ẹ̀ṣẹ̀ wa jìn wá. Kọ́lọ́run Ọba àlékè ọlá jẹ́ á padà sílé lẹ́ni tí yóò ti gba àforíjìn wa. Níparí rẹ̀, ẹ rí pé àwọn tó wà nílé náà, Ọlọ́run Ọba àlékè ọlá tó wá pa wọ́n láṣẹ wípé tó bá di lọ́la, látàrí pọ́lọ́run ti forí ẹ̀ṣẹ̀ wa jìn wá, wá ti di àtúnbí. Ọlọ́run wá pa àwọn tí wọ́n ń bẹ nílé táwọn ò sí ní ààyè yìí, àwọn tí wọ́n ò wá sí hajj, Ọlọ́run wá ní kí wọ́n bá wa yọ̀, kí wọ́n bá wa dunnú. Ọlọ́run ní kí wọ́n jáde lọ́la kí wọ́n máa dunnú torí tiwa. Àwọn náà, Ọlọ́run ò fi wọ́n lẹ̀, kò gbàgbé wọn. Ọlọ́run wá ní lónìí náà káwọn náà máa gbà àwẹ̀ ọjọ́ Àràfá, torí pé àwẹ̀ Àràfá tukaffar sanatayn, ọdún tó ti kọjá àtọdún tó ń bọ̀. Táwọn náà bá gba àwẹ̀ ọjọ́ òní, Ọlọ́run bó yà á fi yóò forí ẹ̀ṣẹ̀ ọdún méjèèjì àwọn náà, ọdún kan tó kọjá àtọdún kan tó ń bẹ níwájú. Àǹbẹ̀ Ọlọ́run Ọba subhanahu wa ta'ala, àwọn àṣìṣe wa, kùdìẹ̀kudiẹ wa, kọ́lọ́n kó bá wa kù dànù, kọ́lọ́n kó gba àdúrà wa, kó má fi wálẹ̀ láì gbà.
To ‘yan uwa, ita Arafa akwai abubuwa guda biyu muhimmai da ya kamata mu mai da hankali a kai, shine alkhawfu war raja, tsananin tsoro da firgici akan kada mu je mu yi aikin banza, da kuma tsananin kwaɗayi da sa rai da fatan samun abin da Allah yake bawa bayansa. Da kuma sai abu na uku shine tsabagen ƙauna ga Allah subhanahu wataala. Wayannan abubuwan guda uku su ne maqamatul iman, wanda duk wanda ya rasa su kuma gaba ɗaya ya rasa imani. A riƙe su da kyau ko don rayuwarka gaba ɗaya sai da su. Maqamatul iman guda uku ne. Na ɗaya, tsabagen tsoron Allah da firgici, don Allah abin tsoro ne. Da kansa ya ce wa yuhadhdhirukumullahu nafsa. Wallahi Allah abin tsoro ne, yana tsoratar da ku kansa, ku kiyaye Allah, saboda zai baka mamaki sai ka je gaban sa ran alkiyama ya fito maka da abin da baka taɓa zaton abin yana nan ba. Wa badalahum min Allah ma lam yakunu yahtasibun. Akwai mutum da sai ya gama shan wahalar rayuwarsa, wallahi zai je lahira kuma ya shiga wuta. Allah ya ce hal ataka hadisul ghashiya, ka samu labarin kuwa ranar da take lullaba mutane da bala'inta da masifarta, ranar da take ba mutane mamaki, ita ce alkiyama. To wujuhun yawma idin khashiya, a lokacin duk fuskokin mutane a tsorace suke, kowa ya sunkuyar da kansa. Akwai fuskokin da za a gansu amilatun, sun yi aiki a duniya, nasibatun, sun sha wahala, amma me zai faru? Tasla naran hamiya, amma za su zo su shiga wuta kuma saboda aikin ba su burge Allah ba. To wanda sai ka burge shi zai maka abu, dole ka kiyaye shi. Don haka akwai cikin magabata waɗanda idan suka bayyana a nan kuka suke yi har su bar a filin Arfa. Zainul Abidin, jikan Sayyidina Aliyu, Aliyu dan Husaini dan Aliyu dan Abi Talib, Allah ya ƙara yadda a gare shi, in ya zo keɓancewa yake ƙyale mutane yana kuka, yana wa sau'atahu wallahi minka wa in afauta, wa sau'atahu wallahi minka wa in afauta. Wayyo Allah tsaraici na ya Ubangiji da zan tsaya a gabanka ko kayi afuwa ni a wani yanayi zan tsinci kaina. Shi iya abin da yake so Allah ya masa kenan, ya sitarta shi ranar alkiyama. Akwai 'ya'yan Mutarrif, a 'ya'yan Abdullahi bin Shikhkhir, da Mutarrif da ɗan uwansa, su biyu a Arfa a waje ɗaya suka tsaya, kowannensu ya fashe da kuka. Ɗayan yana cewa ya Ubangiji, mutanen nan da suka zo wajenka na san duka suna ƙaunarka, kana ƙaunarsu. Allah kada saboda ni ka ƙi karɓa addu'ar wani daga cikinsu. Abdullahi ibn Mubarak ya je wajen Sufyan Sauri, wanda dukkansu magabata ne. Ibn Mubarak ya rasu shekara ta 181, Sauri ya ci shekara ta 161, kuma dukkansu sa'annin Maliku ne a shekaru, a ilimi kuma. Allah ya ƙara yadda a gare su, wanda su ne suka haskaka duniya da naƙalto mana maganganun Annabi sallallahu alaihi wasallama. Amma da ya je ya tarar da Sufyan, malamin su Malik, gaba da su Malik yake, ya kife ya sunkuya yana ta kuka. Ya ce idan har kana zaton a filin Arfan nan akwai wani mutum wanda ni da kai muka fi shi, to hakika ka yi kuskure. Ma'ana shi gani yake kamar kowa tsarkakakke ne, shi kaɗai ne yake da matsala. Don haka ya zo yana roƙon Allah ya yaye masa matsalarsa.
Akwai wanda idan ya zo ya sunkui da kai yana kan dabbarsa, baya iya kallon kowa saboda tsabagen firgici da tsoron Ubangiji. To wannan shine ɓangare na farko, zuciyarka ta cika da tsoro. In babu ma ka gayyato tsoron. Yanzu kai maza maza ka dinga hararo wutar Allah wacce ya ce waquduhan nasu, kai ma kana cikin nasu fa, sai in Allah ya tsaye da ya tsere da kai, wal hijara. Ka hango irin dankar da mala'ikan mutuwa zai yi wa mutum ranar mutuwarsa, ba wai sai kafiri ba, ko da kai musulmi ne. Shi yasa Salman al-Farisi yake cewa abubuwa guda uku suna sa ni kuka. In ya fara kuka baya denawa. Daga ciki yake cewa in na tuna manzo Allah sama ya rasu, yanzu in na juya ba zan iya tafiya gidansa in gan shi ba. Abubakar ya rasu, Umar ya rasu, Usman ya rasu, in ji duniyar ta mun kunci, ba na jin daɗin ta. Shine firaqul ahibba Muhammadan sallallahu alaihi wa sahaba. Nabi ya ce wa haulul matla'i inda mu'ayanati malakil maut. Kowa sai ya yi ido biyu da mala'ikan mutuwa. Wallahi sai ka yi ido biyu da shi, sai ka gan shi ya ganka. A lokacin ne za ka gane waye kai. Daga lokacin da kaga mala'ika, ko motsi ba a ƙara yi ba, magana kuma an gama yin ta kenan. Duk wani title da kake da shi kuma ya faɗi. To ya ce wannan yanayin, tunda ba a gaya min ni yaya zan fuskanci kaina ba, yana sa ni kuka in shiga cikin tashin hankali. Na uku da ya fi shi ya ce wal wuqufu baina yaday Allah. Kun san aka muka tsaya a tashin alkiyama, to za a yi mana interview one after the other. Kowa sai ya tsaya a gaban Allah shi kaɗai, ba wanda zai maka tarjama. To a nan ne in an gama za a ce a tafi da mutum aljanna ko a tafi da mutum wuta. Shine ce wala adri ayi umaru bi ila jannatin am ila nar. In an gama, aljanna za a ce in tafi ko wata? Salman al-Farisi fa. To idan kana tuno irin wannan rana a wannan lokacin, to zaka roƙi Allah ya yaye maka, ya sa ka wanye lafiya a wannan lokacin. A lokacin manta kake da mahaifinka, ko mahaifinka ya ce yi min addu'a, sai fa ka fara neman sulhu da Allah a wannan yanayin sannan ka tuno mahaifinka wanda ya sanadiyar zuwanka. Haka mahaifiyarka, haka iyalinka, mijinki, matarka, haka 'ya'yanka, domin ran alkiyama ba wanda zai taimaka maka a wannan farfajiyar sai in ka bi Allah, ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ka tuno a wannan ranar, abin da ke sa ai mutane kukan kenan. Ba wai za ka tuna wata asara da kai a gida ta sa ka fashe da kuka ba. A'a, wannan ranar da tashin hankalin da za mu tsinci kanmu shi muke tsoro. Don haka wani da ya tsaya a nan ɗin sai ga to yanzu in wannan awoyin suka ƙare bai samu wannan abin ba, ya zai yi kenan? Sai zuciyarsa ta hankalinsa ya tashi, sai ya fashe da kuka. To wannan shine abu na farko, tsoron Allah ya zo maka a zuciyarka, ka zama cikin firgici. Yasa akwai wanda in suka zo Arfa har su tafi ba sa dariya. To ya za ka kai dariya? Salman al-Farisi ya ce a Hassan al-Basri ya ga wani yana dariya, ya ce kai zo, ya na ga kana dariya? Sai ya gaya masa wani abu ne ya ba shi dariya. Sai ce Allah ya aiko maka ne an yarda da kai, baka da matsala? Ya ce a'a. Kun yi sulhu ne da mala'ikan mutuwa? Ya ce an nuna maka gidanka aljanna. Ya ce to me yasa kake dariya, kai da kake da waɗannan manyan matsalolin a gabanka? Ka san a harkokinmu na duniya in muka shiga cikin damuwa ba ma dariya. To wallahi damuwar lahira ta fitar duniya. Ita ta lahira kullum a cikin ta muke, ba za mu huta ba sai ran da aka ce mun samu aljanna. To jama'a, kowa ya dinga halarto wahalar da zai sha in zai mutu, ya halarto da kwanciyar da zai a cikin kabari, da mala'ikun da za su zo su yi masa tambaya, ya halarto tsayuwa da za a yi a gaban Ubangiji, ya halarto siraɗi, ya halarto ba da littafi, ya halarto auna ayyuka, ya halarto mutanen da ya zalunta, koda da harara ne, koda da kalma mara daɗi ce, koda da munana zato ne, balle wanda ka ci kuɗinsu, balle wanda ka damfara, balle wanda ka tauye musu haƙƙinsu, kuma dukkansu sai sun zo ranar alkiyama. Wallahi ba wanda za a bari ya shiga aljanna da haƙƙin wani a kansa. To wani in ya tsaya ya fara tuno waɗannan abubuwan, sai hankalinsa ya tashi. Sai sa wanda daga cikin bayin Allah, Muhammad ibn Sulaiman Aljazuli, yake cewa Allahumma inna li dhunuban fi ma baini wa bainak. Allah, akwai laifuka tsakanina da kai wanda ni na yi maka, na san na yi maka, wa dhunuban Fima baini wa baina khalqi. Allah, kuma na san akwai laifukan da ne waɗansu bayinka wanda ba kai ne ba, ba ruwanka da su. Sai ce to Allahumma ma kana laka minha faghfirhu. Allah, laifin da ni nayi maka, na kawo kokon barata, Allah ka yafe mu. Wa ma kana min hali ghairik, wanda kuma wani nayi wa, to Allah ina neman fatahammalhu anni, a ɗauke min laifin. Wa aghnini bi fadlika, in kuma na sai na mai musu da kuɗin ne, Allah ka wadata ni da falalarka in biya su ko in nemi yafiyarsa. Akwai wanda ba ka iya neman yafiyarsa ba, akwai wanda in ka nemi yafiyarsa wallahi sai dai a kashe ka saboda ka yi ɓanna. To amma hadisi ya tabbata a cikin Sunanin Nasa'i, manzo Allah sallama ya ce za a zo da mutane biyu masu husuma a gaban Ubangiji ranar alkiyama. Wannan zai ce, ya Ubangiji, gashi nan ya ci haƙƙina kaza, ya yi gulmata, ko ya ci nama na, ko ya ci min kuɗi, ko ya ci min fuloti, ko ya danne min haƙƙina. Sai Ubangiji ya ce to biya shi haƙƙinsa. Sai ce, ya Ubangiji, ai ka fi ni sani, ba ni da abin da zan biya shi, ba abin da na mallaka. Kuma ya ga an auna aikinsa, ya tabbatar da cewa koya aka taɓa wani abu ta za shi. To amma kuma sun yi sulhu fa da Allah tun a duniya. Amma dan Allah ya nuna maka cikar adalcinsa, sai Ubangiji ya ce to ba shi da abin da zai biya. Ya ce, ya Ubangiji, ni dai ina buƙata, haƙƙina nake buƙata, saboda neman lada yake koya ya shiga aljanna ko a rage mai zunubai. To shi wancan ɗin sai Allah ya ce masa kalli sama. Da ya ɗaga sama sai a nuna masa wata katafariyar aljanna wadda bai taɓa tunanin irinta ba. Sai ya rikice, shi mai bin bashin kenan. Sai ya ce me ka gani? Ya ce aljanna. Ya ce ka san tawa? Ya ce ya Ubangiji, sai dai wani daga cikin manyan annabawanka. Sai ya ce to taka ce in kai masa haƙuri. Ya ce ya Ubangiji, in na lamunce masa wannan tawa ce? Ce Ubangiji ya ce to na lamunce masa ya Ubangiji. Sai Ubangiji ya ce to fara raka shi aljannarsa tukuna. Sai ka raka shi, sai kai kuma ka zo ka shiga taka aljanna. Abin da yake faruwa shine idan mutum ya san Allah yana da tarin waɗannan falalolin a duniya, kuma ya risina ya nema a wajen Allah kama irin wannan ranar, kuma Allah ya yarda zai masa, to shi ne fa watakila akwai mutanen da ya saba wa bai san inda zai gansu ba, bai ma san su ba, ko kuma gaya musu kuma zai iya janyo wata damuwar. Ba shi da ƙarfin imanin da zai iya fuskantar su, ko ba shi da abin da zai biya su. To sai su wannan saba musun da aka yi sai ta zama sanadiyar su ga shi aljanna, shi ma kuma sai Allah ya masa wannan tagomashin. To wannan shine abu na biyu, kwaɗayi da fatan samun rahamar Allah, wanda rahamar Allah tana da faɗi. Akwai rahamar da ba ma a faɗuwa za a yi wa ita ba, in dai kai musulmi ne za ka iya samunta. Hadisi ya tabbata a cikin Sahih Muslim da Sunan Ibn Majah daga Sayyidina Abdullahi dan Umar, Allah ya kare da a gare shi, yace Ubangiji zai sa ranar alkiyama a janyo wani musulmi a kawo shi a suturta shi a gaban Allah, ba wanda yake ganin sa da kai sai Allah. Sai Allah ya ce a fito da ƙananan laifukansa kawai, iya ƙanana. Idan aka fara tara lodin laifuka sai sun kai inda ba zai iya ganin su ba ma. Sannan sai Ubangiji ya ce wannan laifukan fa, yana ganin sa zai gane duka naka ne. Ya ce eh, ka yadda kai ka yi su? Eh, na yadda ya Ubangiji. Kana da wani hanzari ko uzuri da zaka kawo? Ya ce ya Ubangiji, ba da wani hanzari ko uzuri. To amma shi tsoron da yake kar a fito da manyan laifuffukan, shi so yake a tsaya a iya nan kawai. Allah kuma yana sane ya ɓoye manyan. To sai Allah ya ce to ku mayar da duk wani zunubi yanzu ya zama lada. To yana ganin an fara canja ayyukan, sai ya tashi ce ya Ubangiji, ina da magana. Me magana ka? Sai ce ina da wasu laifukan, ai ban ga an kawo su nan ba. Lokacin da Abdullahi dan Umar ya gaya wa tabi'an sai suka yi dariya. Abdullahi dan Umar ce mu ma da manzon Allah ya gaya mana sai da muka yi dariya. Ko manzon Allah ya yi dariya, ya ce ko Ubangiji sai ya wannan bawan nasa dariya. Kuma duk wanda Allah ya masa dariya to ba hisabi a kansa. Shikenan sai Ubangiji ya ce to ai san da kai a duniya na suturta ka, yau kuma zan gafarta maka su a lahira. To wannan rahamar ta yi wani ya fi ka ilimi amma bai same ta ba, kai kuma ka same ta. Don haka kowa zai iya samun ta. To idan ka zo nan irin wannan kake nema, shine kwaɗayin daraja ɗin.
Eh, ka nemi kuɗi ba laifi ba ne, ka nemi rufin asirin duniya ba laifi ba ne, amma abin da ya fi su muhimmanci su ne wa'ancan abubuwan da kai da iyayenka da suka yi sanadiyar zuwanka, da matanka da ƴan uwanka da malamanka da masoyanka. Wallahi da za ka rasa komai a duniya amma ka samu wannan tagomashin a lahira, to shi kenan. To abu na biyu kenan shine raja'i da fatan samun abin da ke wajen Allah. Sai na uku da ƙarshe shine tsantsan soyayyar Ubangiji. Kada ka dinga yi kamar takura maka akai. Lokacin da kake gane cewa addu'arka tana tafiya shine sanda zaka ji sha'awar ci gaba kake, ba wai ji kake kamar tsunkuninka ake kana Allah Allah ka kai ƙarshe ba. To a lokacin soyayyar ta fara tasiri a zuciyarka, ka fara haura marhala ta muraƙaba, ka fara shiga wani matsayi na huduri. A lokacin al'amura sun fara ratsa jikinka, ka fara jin cewa bayan kasancewar Allah yana tare da kai, kai ma yanzu kana tare da shi. To a wannan lokacin da kuma da kana matsawa za ka kai marhala ta zuciyarka ji take kamar tana shaida Ubangijin ne kai tsaye. A lokacin wani ma zai iya zuwa ya maka magana baka sani ba. To zai wahala kuma a lokacin, wallahi da zaka ce a saukar da ruwa a lokacin, Allah zai iya saukar da ruwa. To a wannan wajen sai ka hada da waɗannan abubuwan guda uku. Idan ka zo ka ce nisan Allah nake kawai, to zindiƙanci za ka koma. Wanda ya ce zai bauta wa Allah kamar yadda Abu Ali al-Ruzabari ya faɗa, man abadallah bil muhabbati faqat, ka ce kai san Allah kake kawai shi kadai, ba magana alkhawfu war raja, to zaka zama zindiki. Wani ma sai ya mai da Allah kamar mace. Idan kuma ka ce zaka bauta wa Allah da tsoro kawai, to zaka zama haruri, yan khawarij kenan, masu kashe mutane, masu kashe musulmai a masallaci, wanda su a ganin su duk motsi kaɗan ka kafirta. Su saboda tsoro ne ya musu yawa, babu soyayya a ciki, babu kuma fata da kwaɗayi. Wanda kuma ce zai bauta Allah da kwaɗayi da fatan samun rahama kawai ba tsoro, to ya zama murji. Da haka sai ka haɗa wayannan abubuwan guda uku, kamar yadda tsuntsu ba zai tashi da fuka-fuki ɗaya ba, to kai ma dole sai ka haɗa alkhawfu war raja'u wal mahabba. To an samu wa'insu bayan Allah da idan suka tako kafarsu suka zo Arfa, to kawai gani suke sun gama samun abin da Allah yake bayarwa, saboda tsabagen raja'i da suke da shi, kuma sun san girman Allah da kirkin Allah da karamcinsa, ya kai in ya baka iko ka zo ya baka abin da kake nema. To wannan ma yana da kyau ka haɗa da wancan da wannan. Sannan kuma akwai mutanen da kukan da suke in za su ba Arfa shine za su yi ban kwana da ita sai wata shekara, irin su Ayyub da ya zo roƙon Allah yake, shi farkon abin da yake fara roƙa kuma yake gama da shi, Allah yadda ka kawo da ka dawo da ni baki. Saboda ka sai da ya hajji ta kai kusan 40 da wani abu ko 60 da wani abu in ban manta ba. Shekarar ƙarshe har zai yi addu'a sai ya ji kunya, ya ce kullum na zo sai na roƙi Allah, kuma Allah bai taɓa ƙin dawo da ni ba, sai ya fasa. Ilai ko sai ya mutu kafin shekarar ta zagayo. To wannan abubuwan guda uku sirrin samun Arfa kenan: tsoron Allah da kwaɗayin samun abin da ke wajensa da tsananin ƙaunarsa. Mu yi ƙoƙari ‘yan uwa mu ribaci waɗannan abubuwan guda uku. Na faɗe su da yawa, ban sani ba ko ɗan uwa zai iya ba mu su a taƙaice, sai kuma mu cika da abin da za mu cika da shi. Okay, can I summarize it in English? I think it is too much.
Okay, tun da za a yi Yarbanci.
Eh, tun da za a yi da Yarabanci shi kenan. Alaikum salam. Eh, za mu ba da lokacin tambaya. Bismillah.
Ní ìparí, alhamdulillah, a dá ọpẹ́ fún Ọlọ́run Ọba, ọba tí ó jẹ́ kí a rí ọjọ́ ńlá òní, ọjọ́ Àràfá. Àwọn nǹkan tí ó ṣe pàtàkì fún wa, gẹ́gẹ́ bá a ṣe sọ fún wa síwájú, kìí sọ̀run la wá sùn ní Àràfá, kìí ṣeré la wá ṣe ní Àràfá, kìí ṣe ká wá tẹ fóònù wa, social media la wá ṣe ní Àràfá, bí èsì pé àwa rawọ́ ẹ̀bẹ̀ sí Ọlọ́run Ọba àlékí ọlá kó lè bá wa pa àwọn ẹ̀ṣẹ̀ wa tá a ti ṣe sẹ́yìn, kó lè bá wa parẹ́. Nǹkan mẹ́ta ló ṣe pàtàkì ní àyè tá a wà yìí. Àkọ́kọ́ ò ní pé ká máa bẹ̀rù Ọlọ́run Ọba ní àyè tá a wà yìí, ká bẹ̀rù Ọlọ́run Ọba, gbogbo ohun tí ó mú wa sí Ọlọ́run Ọba ká jìnnà sí i. Ẹlẹ́ẹ̀kejì ò ní pé ká máa bẹ Ọlọ́run Ọba, ká sì tún máa ní àgbìyèlé pé Ọlọ́run Ọba àlékí ọlá ó ń gbà lọ́wọ́ wa.
Torí pé Anabi sallallahu alayhi wa sallam sọ fún wa pé ud'u Allaha wa antum muqinuna bil ijaba. Ká máa bẹ̀ẹ́, ká sì máa nábì èlé pọ́lọ́wọ́n ọba àlékí ọlá ń gbà lọ́wọ́ wa. Ṣùgbọ́n ká má gbàgbé o, àdúrà máa ń gbà sọ́nà oríṣiríṣi. A lè tọrọ ilé, a lè tọrọ ọkọ̀, a lè tọrọ, a lè tọrọ, a lè tọrọ gbogbo ń tá a bá ń fẹ́. Ká délé kọ́lọ̀ mọ́ fún wa ní mọ́tò ní bí a ṣe ń expect rẹ̀ níjọ́ tá à ń retí rẹ̀. Ṣùgbọ́n Ọlọ́run bá ti bá a fi dín nǹkan míì. Mùsùlùmí gbọ́dọ̀ ní ìyùn lẹ́mìí rẹ̀. Ẹlẹ́ẹ̀kẹta òní ká nífẹ̀ẹ́ Ọlọ́run ọba àlékè ọlá. A gbọ́dọ̀ fi ìfẹ́ Ọlọ́run ọba kájí kó jọba nínú ọkàn wa. Ànábì sallallahu alaihi wasallam sọ fún wa pé la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min waladi wa walidi wan nas ajma'in. Tá bá kọ́ mi lọ́ra nífẹ̀ẹ́ Ọlọ́run ọba tán, á tún wá nífẹ̀ẹ́ ń ṣe Ọlọ́run ọba ju ara wa lọ, ju àwọn òbí wa lọ, ju àwọn ọmọ tọ́lọ́run ọba àlékè ọlá jogún fún wa lọ. Nígbà náà na tó ẹ̀ta tó yẹn kankan wájú Ọlọ́run ọba. Jama, ká máa bẹ̀rù Ọlọ́run ọba yìí láàrin àwa ẹni àti Ọlọ́run ọba tó ṣẹ̀dá wa, ó ṣe pàtàkì púpọ̀. Láàrin àwa àti ẹrú tọ́lọ́run ọba àlékè ọlá dá, ìyẹn àwọn tá a jọ ń jáde lójoojúmọ́, ká máa kọ́ mi Ọlọ́run ọba, ká máa bẹ̀rù Ọlọ́run ọba lára wọn, ó ṣe pàtàkì. Ní ọjọ́ gbẹ̀ndàlì kìyàmà, ìkan náà àwọn sàhábà, hadith tó fẹsẹ̀ rinlẹ̀, wọ́n mú ẹrú Ọlọ́run ọba kan wá. Ó ti ṣe Ọlọ́run ọba bó ṣe pọ̀ ní orí ilẹ̀ tó yẹ pé a lè fi ẹnu burú ẹ̀ṣẹ̀ tó ṣẹ̀ níwájú Ọlọ́run ọba àlékiọlá. Ọlọ́run ọba àlékiọlá wà ní kí wọ́n mú wá. Wọ́n bá ti wá mú wá, tọ́lọ́run ọba àlékiọlá fẹ́ bi léèrè, Ọlọ́run ọba wà ní kí wọ́n fi gàgá sí i. Ẹnì kankan nínú àwọn tí wọ́n ń bẹ ní gbàgede àlìkìyámọ̀ ò ní gbọ́ kí ni wọ́n jọ ń sọ òun àtọlọ́run ọba. Ọlọ́run ọba wà ní kí àwọn màláíkà kan lọ kó àwọn ẹ̀ṣẹ̀ rẹ̀ kéékèèké kan lọ kó wá. Àwọn ẹ̀ṣẹ̀ yìí ó wá pọ̀, ó bù háyà. Òun gan bí wọ́n ṣe ń kó wá ní ọmọ òpin sẹ́mi náà mo ṣe gbogbo eléyìí, ṣùgbọ́n yóò mọ kọ̀ǹfàmù pé òun lòún ṣe. Ní ọjọ́ náà, onírú ẹ̀dá bẹ́ẹ̀ ó máa sọ yìí pé máàlì hadal kitabi la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Yóò máa ní irú ìwé wo lélẹ́yìí tó ṣe pé kékeré ẹ̀ṣẹ̀ tó ń ṣẹ̀ àti nílá kò sí ètò pamọ́ ń bẹ, gbogbo ẹ̀ lọ́lọ́run ọba àlekè ọlá kó wá gedere tí àwọn èèyàn rìn. Now, Ọlọ́run bó wà máa bí léèrè pé ìwọ ló ṣe eléyìí, òun lòún ṣe, ìwọ ló ṣe eléyìí, òun lòún ṣe, ìwọ ló ṣe eléyìí, òun lòún ṣe. Kí wá ní èrò rẹ lónìí? Yóò ní òun páyàwó Ọlọ́run ọba. Ìrẹ́ Ọlọ́run ọba, kò sí nǹkan kan tí mò ń bẹ̀rù ju Ọlọ́run ọba lọ. Ọlọ́run ọba ní dáa náà, nígbà tí o ti ń bẹ̀rù èmi tó ń páyà mi, gbogbo àwọn ẹ̀ṣẹ̀ yìí lọ́yọ̀ kọ̀ọ̀kan, ẹ̀yin màláíkà ẹ̀ máa sọ di dáadáa fún un. Táwọn bẹ̀rẹ̀ sí ní máa sọ di dáadáa, tó ń sọ di dáadáa kó tó tán, yóò tún ní Ọlọ́run, objection my Lord. Ọlọ́run, mo ní tí mo tún fẹ́ sọ òkè tó sọ di dáadáa tán, ó náwọn ẹ̀ṣẹ̀ ńláńlá kan tí mo ṣẹ̀ tí ń rí nínú àwọn èyí tí wọ́n kó wáyé. Ọlọ́run, nígbà tó ṣẹ̀ wọ́n lé ayé, mo ti bù ọ́ láṣìírí, mo ń tú ọ láṣìírí. Lónìí náà mo sì ti bù ọ́ láṣìírí, èyí sì ní tú ọ láṣìírí, mo yááfì rẹ̀. Ẹ̀yin màláíkà, ẹ sọ gbogbo ẹ̀ṣẹ̀ rẹ̀ sọ di dáadáa, ó yẹ máa mú lọ sínú ọgbà àlùjánnà. Bóyá Ọlọ́run ọba ṣe wá ṣe ti ẹrú yìí, Ọlọ́run bó ṣe tiwa náà bẹ́ẹ̀. Ọlọ́run ọba àlekè ọlá yóò ṣàforíjì fẹ́ nípọ̀kan wa. Nítorí ká má gbára wa lásìkò, àyè tá a wà yìí, àyè gbígbàdúrà ni. Ká gbìyànjú ká bẹ Ọlọ́run ọba lóhùn rárá, ká sì nágbìyè nípa Ọlọ́run ọba ó gbà. Láti sìn lọ, tá a bá ti fi máìkì lẹ̀, ká máa bẹ Ọlọ́run ọba ni, ká máa tọrọ, ká máa tọrọ, ká máa tọrọ títí tó òun fi wọ̀. Ó dá wa lójú pé a padà sílé ní ọmọ tuntun jòjòló, a padà sílé lẹ́yìn tọ́lọ́run ọba àlekè láti forí ẹ̀ṣẹ̀ wa jì wá. Ṣùgbọ́n kò dí wa lọ́wọ́ o, ká tọrọ gbogbo àwọn kẹta bá fẹ́ nù ilé ayé, ká tọrọ fáwọn ọmọ wa, ká tọrọ fáwọn ọkọ wa, ká tọrọ fáwọn aya wa, ká tọrọ fáwọn ojúlùmọ̀, gbogbo àwọn tí wọ́n fún wa níṣẹ́ pé ẹ dákun, ẹran tiwa tẹ bá dúkìá àràfà o, ẹ jẹ́ ká tọrọ fún wọn, ká má gbàgbé wọn. Bákan náà, òní ìta wà ń bì, ọlá tọ́lọ́run ọba àlékè ọlá dá wa àti aṣọ àṣírí tọ́lọ́run ọba dáàbò wa tá a fi wà ní ààyè, ó bù háyà ju táwọn ẹlòmíì táwọn wò ní àáfà yìí pé ẹni ìpayà Ọlọ́run ọba ni wọ́n, ṣùgbọ́n tí ò sí ìpayà Ọlọ́run ọba nínú ẹ̀mí wọn. Nígbà tá a ti débì, a gbọ́ pé àwọn àlùfáà kan wọ́n sì tún gbé ìpè wá ọ̀pẹ̀lẹ̀, wọ́n tún wá ń tẹ ìpè fáwọn èèyàn ní Mákà yìí kó tó nípa wá sí Àràfá. Jàmọ́, orí tọ́lọ́run ọba ti ṣe fún ọ tó fi lọ, Ọlọ́run fi lè pè ọ́, tó fi lè wá sí Hajj, ó nídìí láti lọ bá ẹrú Ọlọ́run ọba kan mọ́. Ó ti wà pẹ̀lú Ọlọ́run ọba rẹ̀. Ìwọ ni wàá lọ Kàábà lọ́sàn-án, lóru, lálẹ́. Kí ló tún wá lọ́dọ̀ ẹ̀dá bíi tiẹ̀, ẹni tó ṣe pé ẹ̀ṣẹ̀ rẹ̀ gan kò lè fọ́ra rẹ̀ mọ́ níwájú Ọlọ́run ọba? Kí ló tún wá lọ́dọ̀ rẹ̀? Ẹ jẹ́ ká utilize àsìkò tá a wà nínú rẹ̀ títí tí òòrùn ó fi wọ̀. Ẹ jẹ́ á máa bẹ Ọlọ́run ọba. A ní iṣẹ́ kankan ju pé ká máa bẹ Ọlọ́run ọba ní àsìkò tá a wà yìí. Tóòrùn bá kùn wá, ẹ jẹ́ jáde ká lọ tún àlọ́ àlọ́ àṣe, ká tó padà wá. Ànábì sallallahu sọ fún wa pé àlùwòdò alàlùwòdò nurun ala nur. Tá a bá ń ṣe àlùwàlá lórí àlùwàlá, tóòrùn bá ń kùn wá, tá a fi àlùwàlá yẹn, tá a fi wá ìpẹ́, tá a fi lé oorun dànù, A jẹ́ pé ìmọ́lẹ̀ lórí ìmọ́lẹ̀, àlùwàlá lórí àlùwàlá, ìmọ́lẹ̀ ní fún wa. Kọ́lọ́run Ọba àlékè ọlá kó tàn mọ́lẹ̀ fún ayọ́mọdé àlùkìyámà. Gbogbo fífẹ́ mo fẹ́ wa, kọ́lọ́run Ọba kó gbà, kó má dàlú wa láyà. Gbogbo mọ́kọ̀mọ́kọ̀ wa, kọ́lọ́run Ọba àlékè ọlá kó bá wa kọ̀, kó lè jìnnà sí wa, káwọn ọmọ kí wọ́n ní àlùbáríkà, kí wọ́n ṣoríire. Gbogbo táwa náà ń bẹ lọ́wọ́ Ọba, kọ́lọ́run Ọba àlékè ọlá kó gbà lọ́wọ́, kó má dàlú wa láyà. Orílẹ̀-èdè Nàìjíríà, kọ́lọ́run Ọba àlékè ọlá kó bá wa fi àlùbáríkà sí. Àwọn olórí wa, Ọlọ́run bá wa kún wọn lọ́wọ́. Àwa tí wọ́n ń darí náà, Ọlọ́run fún wa ní sùúrù tá a lè ṣe sùúrù láti lè gbọ́rọ̀ sí wọn lẹ́nu. Ọlọ́run, àtijẹ àtimu ẹnì kọ̀ọ̀kan, Ọlọ́run má jẹ́ ó nira. Ọlọ́run kó kún wa lọ́wọ́, kó má fi wá lẹ̀. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.
To abu na ƙarshe, ‘yan uwa, kamar yadda muka faɗa, manzala sama akan taguwa ya ƙarar da wannan yinin nasa gaba ɗaya. Da haka malamai suka ce mafi alkhairin tsayuwa Arfa shine ka yi shi akan abin hawa. To amma saboda yanayi na jagoranci da kuma turmutsu, ba zai yi mutum ya zo da abin hawa ba. To sai na biyu shine wanda ya yi shi a tsaye. Magabata yawanci tsayawa suka shi za ku da an ce tsayuwar Arfa. Dalili ko saboda idan aka idar da sallah, yawanci tsayawa ake, tashi tsaye ake. Shi yasa a nan ma wanda daga cikin bayin Allah na gari ya ba da shawarar cewa da za a ba mutane shawara su nannaɗe kujerunsu, saboda idan aka bar shi a matsayin gado kowa zai kwanta ne, yakan ɗan ja hankalin mutum ya kwanta. Duk da tsayuwar ba wajibi ba ce, amma dai kamar yadda muka faɗa, awa 15 ne muke da shi, daga ƙarfe 4 da minti 11 zuwa ƙarfe 7 da minti 1. To yanzu idan ka lissafa, awa nawa muka ci a cikin awa 15 ɗin? Daga ƙarfe 4 da minti 11, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 1. Yanzu mun kusa mu ci awa 10, muna da kusan awa 5 a gaba. Wannan awa 5 ɗin in ka bari suka subuce maka, to fa ka yi asara gaskiya, saboda alhajju Arafa. Don haka in zai yiwu ka tashi tsaye, amma ba laifi in ka gaji ka zauna, in ka gaji ma ka kwanta. Shi yasa aka so ka yi guzurin lafiya mai kyau, wa tazawwadu, ka yi guzurin takawa, ka yi guzurin kuɗi don kan wani abu ya janyo maka matsala ka kasa, duk saboda wannan ranar. Don haka ‘yan uwa, za ka iya yi a tsaye, sannan kuma za ka iya yi a kwance, za ka iya yi a zaune. Babu bambanci tsakanin mace mai al'ada da wacce ba ta al'ada a yanzu. Duk abin da kowace ta yi, kowace ma za ta yi banda sallah. Kuma rashin sallarta ba tawaya ba ne a nan wajen, domin rashin sallarta shine za a rubuta mata ta yi complete sallah. Saboda haka iyayenmu mata su saki jikinsu, su kwantar da hankalinsu, waɗanda suke da larura ta al'ada, Allah ya karɓi aikinsu da yardar Allah, su zage dantse su yi addu'a. Sannan ana yin addu'ar a fili kuma ana yi a zuci. Sannan kuma mutum yana iya yin addu'a ya faɗa wa Allah abin da yake so. Yakan yi kuma zikirin da manzon Allah ya faɗa, la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir. Shi kuma amfanin wannan zikirin, duk ɗaya idan ka yi yana da ladansa na musamman. Idan ya kai 10 kuma, za a rubuta maka ladan ka ‘yanta bawa ko baiwa. Idan ya kai 100 kuma, kowace 10 za a ware ta ta zama ladan bawa ko baiwa, kaga bayi 10 kenan. Sannan kuma ita 100n complete za a rubuta maka lada 1000, a kankare maka zunubai 1000, a ɗaukaka darajarka 1000. Kuma a ranar a wajen Ubangiji ba wanda ya yi wani aiki kamar naka sai wanda ya irin naka ko ya ƙara. In ka juya ka ci gaba da yi kuma sai a ci gaba da counting. To da haka shi yasa wasu malaman ma suke ganin cewa da za ka manta bukatunka ka tsaya kai ta la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir, shi ma ya isar maka. Amma fa ba a hana ka faɗan bukatunka ba, domin magabata na gari suna faɗan bukatunsu, ba laifi za ka iya faɗa. Za ka iya salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam, za ka iya karatun Alƙur'ani. Kai, wani lokacin mutum ya ɗaga hannu ma ya shiru ya kasa cewa komai, saboda haiba da kwarjinin Ubangiji sun cika masa zuciya, shi ma ibada. Saboda haka jama'a, mu yi ƙoƙari don Allah mu ribaci wannan lokaci. Saboda mun ci lokaci da yawa, muna neman samun kusa da awa 2 tun daga lokacin sallah, wance awa 1 da rabi.
Za mu dakata da shi wannan, ita wannan nasiha, illa dai za mu ɗan ji tambaya ɗaya biyu. To kamar in rana ta kusa faɗuwa kuma, insha Allah sai mu zo yanzu kowa ya je ijtihadin sa. To kuma sai mu zo mu yi addu'a akan Ubangiji subhanahu wata'ala ya sa muna cikin karɓaɓɓun bayansa. Kuma sai mu haɗo addu'o'i jawami na Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallam domin mu haɗu a ciki, saboda koda kana da wata buƙatar ka manta da ita. Sannan kuma sai mu yi wa ƙasar mu addu'a akan Allah maɗaukakin sarki ya cire mu daga cikin ƙangin da ƙasar mu ta shiga, wanda dukkan mu muke ɗanɗana kuɗan mu, muka san halin da muke ciki a ƙasar mu. Amma kuma duk da haka, idan mutum kuma zai fifita ya tsaya a waje ko a ciki ya ci gaba da roƙon Allah da gana da Ubangiji, duka zai iya yi. Da fatan Allah subhanahu wataala ya sa muna cikin bayinsa karɓaɓɓu. Ina ganin inda tambaya ko ɗaya ko biyu kafin ɗan uwa ya ɗan gama summary ɗinsa sai mu amsa. In kuma babu shi kenan, insha Allah tabaraka wa ta'ala sai mu rufe. Sai abin da ya kamata in ƙara faɗa shine Arafa tana ƙarewa ga wanda ya zo da safe daga faɗuwar rana, amma wanda bai samu zuwa da safe ba kuma daga rana ta faɗi, to ko minti 1 a Arfa in ya samu Arfa zai iya tafiya. Daga nan kuma za mu tafi Muzdalifa. Daga nan zuwa Muzdalifa kilomita 6 ne, amma yanzu ba a tafiya a kafa, a mota za a zo a ɗauke mu. To kamar yadda kuka ga cewa wasu sun riga wasu zuwa nan, haka wasu na riga wasu zuwa Muzdalifa. Kuma duk shekara, sama da shekara 10, by experience, akwai waɗanda ake barin su a nan su kai har sama da ƙarfe 1 na dare. Dalili ko saboda motocin da suke zuwa su ɗiba su kai, wasu kafin su dawo go-slow ya riƙe su da sauransu. Da haka wani sai kaga har an kai ƙarfe 2 na dare. Bara mun kai kusan ƙarfe 2 ma a nan. To ko ƙarfe nawa ka kai dai, Manzon Allah a Muzdalifa yayi magariba da isha. Da haka yanzu mun gama sallolinmu na Arfa a nan. Ba za a sama a Muzdalifa yayi magariba da isha, don haka kowa ma sai ya bari sai ya je Muzdalifa, dai ba asuba ce za ta yi a nan ba. Ita kuma asuba bai halatta ta yi maka a nan ba, sai dai ta yi maka a Muzdalifa, saboda kwanan Muzdalifa wajibi ne. Idan magariba ta yi maka a nan, kaga sai ka yi yanka kenan, ba kai kwanan Muzdalifa ba saboda uzuri. Da haka dole dai a Muzdalifa za ka kwana. Ita kuma Muzdalifa tana farawa ne da ƙarshen haddinta da Arafa, ta kai har zuwa Wadi Muhassir, shine farkon Mina, wanda a yanzu hemominmu da yawa na 'yan Najeriya sun shiga cikin Muzdalifa. To ko a nan mutum ya tsinci kansa in ya kwana, to ya kwana a cikin Muzdalifa. Ba sharadi a ce sai inda ka kwana ba rufi ko ba tanti ba komai. A'a, duk inda ka samu, in dai wurin geographically Muzdalifa ne, ko da Mina ce a kwanakin Mina, to kuma amma in dai unguwar Muzdalifa ce a ratta a kai ka kwana, ka yi Muzdalifa. To daga nan kuma Manzala sallama bai bar Muzdalifa ba sai da gari ya waye, amma ya yi izini ga masu rauni kamar mata da masu kiba wanda tafiya a cikin jama'a takan yi musu wahala, da ƙananan yara da marasa lafiya. Ana zuwa Muzdalifa ya ba su umarni su tafi. Dan Nana Aisha ta ce ita ma da dai ta sani da ta fi su Sauda, dan ta ce ta yi da na sanin da ta bari sai da safe ta tafi, domin su Sauda su tun da daddare suka tafi suka karasa. Abdullahi dan Abbas ya ce manzo Allah ya sa aka tattara mu, mu family Ughailimatu Bani Abdul Muttalib, ya ce aka tattara su gaba ɗaya, aka haɗa musu jagora ya tafi. Da haka in ka taho da mahaifiya ko mata ko ƴan uwa, ko kana jagorancin mata, ko ka taho da dattijo mara lafiya ko mara ƙoshin lafiya da kuzari, ko ka taho da 'ya'yanka ƙanana wa'anda ya halatta su su iya tafiya, to za ka iya musu jagora ku tafi. Idan wani ma yana tare da kai, ya zama kuma in ka tafin zai jigata, ba zai iya gane hanya ba, zai iya bin ka ku tafiya ta albarkacinsu. Da haka team ɗinku zai iya tafiya ya je ya yi jifansa, sannan kuma ya ƙarasa Makka idan a ranar zai je ya tawaful ifada. Amma wanda duk ya kwana a Muzdalifa, to ba zai bar Muzdalifa ba sai ya yi asuba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi sallar asuba a Muzdalifa, amma da ya idar da asuba bai bar Muzdalifa ba sai da ya tashi ya je ya tsaya a Mash'arul Haram, ya yi ta ambatan Allah har sai da gari ya yi sha. Tunda ka kaddara an yi sallar asuba 4 da minti 11, to kaga ai gari da ɗan ragowar duhu ko?
Wataƙila sai an ɗan ƙara ɗan lokaci kaɗan sannan gari zai washe, amma ba wai sai da rana ta yi ba. Don Manzon Allah sama ya yi jifansa tun da safe, tun da hantsi, afuwa. Jifan ranar farko ana yin sa da hantsi kafin zawali, kuma za ka iya yin sa bayan zawali, amma jifa na biyu da na uku da na huɗu ga waɗanda za su yi ta'akhuri, dole sai rana ta yi zawali. Ma'ana ba za ka iya yin sa ƙasa da 12 da minti 19 ba. In kai haka kuma jifan ka bai yi ba, sai dai ɗora ka aka yi akan wannan fatawar, to kai aikin ka yayi, shi kuma laifin yana kan wanda ya ɗora ka. In yayi ne bisa ijtihadi to shi kenan, kuma yayi ne bisa son zuciya ta shi da Allah. Da haka sai a kula da kyau. Ranar sallah akwai ayyuka guda biyar. Na ɗaya akwai jifa, wanda ana jifan jamra guda ɗaya ta ƙarshe, kuma an yi jifan ba a tsayawa a yi addu'a. Addu'a ana yin ta a jamra ta ɗaya da ta biyu ne, su kuma ba a yin su a ranar farko. Ɗaya kenan. Sai na biyu akwai yanka. Sai na uku akwai aski. Sai na huɗu akwai ɗawaful ifada. Akwai kuma sa'ayi na biyar. To mai ifradi da mai kirani ba sa'ayi a kansu in dai sun yi sa'ayinsu na farko. Mai tamattu'i ne kaɗai zai ƙara yin wani sa'ayin, ko kuma mai ifradin da bai yi sa'ayin farko ba. Ɗaya kenan. Yanka kuma mai ifradi ba wajibi ne yanka ba, mai kirani da mai tamattu'i ne kawai ya zame musu wajibi in suna da hali, in ba su ba kuma za su yi azumi. To bayan nan duk abin da kai guda biyu, in kai abubuwa guda biyu a ranar sallah, to ya halatta ka warware ihramin ka, ka sa turaren ka, ka saka kayanka. In kai jifa kuma ka ba da kuɗin yanka an yanka maka, to shikenan ya halatta ka iya cire kayanka. In kai jifa kai aski, ya halatta ka cire kayanka. In kai jifa kai dawafi, ya halatta ka cire kayanka. Don haka ko da baka yi dawafi ba, in dai ka yi abubuwa guda biyu, shi kuma yanka daga sanda ka ba da kuɗin yankanka, to ragon farko da za a yanka naka ne. Kakka damu akan cewa dole sai ka tabbatar da nakan an yanka tukuna ko ba a yanka. A'a, in dai ka bayar a amintaccen hannu, sawa'un a banki ka biya, a hukuma ka biya, a traveling agency ka biya, a wasu ne masu yankawa, kai dai in ka bayar to kawai ka kaddara an yanka maka. To daga nan kuma ya halatta ka tafi Makka ka je kai dawaful ifada ka. Kuma idan an je Makka za ka iya biyawa ta gida, ka cire kayanka, ka yi aski, ka huta, ka ci abinci, ka yi bacci, ka dawo. Za ka iya daga harami ka juyo ka dawo nan. Akwai wata tatsuniya da ake faɗa cewa idan har magariba ta yi maka a Makka baka dawo Mina ba, to sai ka yi yanka. Wannan babu ita a cikin littattafan ilimi, mutane ne kawai suke faɗa. Kai dai kakka yadda asuba ta yi maka a Makka, lalle lalle da ka gama abin da kake sai ka dawo. Allah ya sa mu dace. A dan uwa, za ka yi bayani ko? Eh, to shikenan, ina ganin sai mu dakata a nan. Allah ya da sai can lokacin kuma bayan la'asar sai mu zo mu haɗu mu yi wannan addu'a. Allah ya karɓa mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Akwai tambaya? Aha. Na? Na. Eh, manzo Allah sallallahu alaihi ya ce waqaftu hahuna, ni a nan na samu na tsaya. Wa Arafa kulluha mawqif, amma duk inda ka samu ka tsaya a Arfa yayi. Ai ba sai ka je can ba, zuwa can ma ba shi da wani lada na daban. Da haka da kai da kake nan da wanda ya can, kawai abin da ake nema me kuka yi. Saboda haka da wanda yake nan da wanda yake can duka ladan su ɗaya. Sai tambaya ta biyu. Na'am.
Ga wata nan a gaba.
Da Allah ɗan ɗago ba a ɗan.
Wanda me?
Macen da ba ta da tsarki ta taho tun daga Madina har ta zo Makka har aka zo Arfa. Eh, sai ta samu tsarki a Makka kafin tahowa Arfa. Yawa, yanzu idan aka koma sai ta je a raka ta Masjid Aisha ta ɗauko harama, sai ta zo ta sauke umararta. A'a, in ta cire kayanta ma duka ba laifi, amma sai ta sake sawa ta je ta ɗauko harama. Yanzu daidai take da mu, za ta yi komai kamar yadda kowa zai yi. Sai ta zaɓi lokaci, ba wai dole ranar da ta je ba. Ta cire kayanta ta ci gaba da sabgoginta, sai ta samu lokaci ta je ta ɗauko harama, sai ta zo ta yi.
Ga wasu masu tambaya.
Dole sai an je Masjid Aisha.
Ga wata mai tambaya.
Dole sai ta je Masjid Aisha tunda manzo Allah sama. Amma da a ce ita yar gari ce, to da duk inda yake wajen harami za ta iya ɗauko harama daga nan. Amma manzo Allah sama na Aisha can ya tura ta Tan'im. Da haka abin da ya dace shine ta je Masjid Aisha, tunda a nan ne za ta samu mota kuma ba wahala ta je ta dawo.
Wata mai tambaya.
Na'am. Kika ce? Eh. Aski ko? Tana tambaya game da aski, wai kafin a yi sa'ayi ne za a yi ko kuma sai bayan an yi sa'ayi?
English. Turanci take.
Eh?
Turanci.
Ai kina jin Hausa ko da Turanci kike so? Eh, Hausa ko? Eh, aske gashi ya kamata ya zama bayan sa'ayi, amma a yanzu a hajji Manzala sama a ranar Arfa, a ranar sallah, akan tambaye shi, sai da na fara aski kan yi dawafi?
Wannan zai
Manzala ce ba komai. Sai da na fara sa'ayi kafin in yi dawafi? Manzala ce ba komai. Na yi yanka kafin in yi jifa? Manzala ce ba komai. Jabir ya ce duk abin da aka tambayi manzala sama, ko an fara yin sa ko kuma wani aka fara, zai ce if alwala haraj, ku yi ba komai, ba matsala. Don haka inda ai misali za ki iya kira gama jifa ki aski, shikenan, ba laifi. Amma a ranar sallah kenan, wannan babu laifi an fatar da aski kafin dawafi da sa'ayi, ba laifi ba ne ba. Eh mana, to ai haskin da suka yi na umara ne, yanzu kuma za su yi na hajji ga masu tamattu'i kenan. Masu kirani da ifradi ko dama ba su yi aski ba, sai yanzu za su yi. Ai askin da kuka yi na umara ne, yanzu kuma za ku ƙara yin na hajji. Hajji yana da aski, umara ma tana da aski. To Allah ya sa mu dace.